Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mai martaba bai ji ciwo akan umarnin gwamna ba. Ko da gwamna bai ba da umarni a rufe asibitin ba, dama mai martaba ya yanke shawarar rufe shi. Galadima da Ciroma cike da tsantsar farin ciki suka bar fada suka haɗu a wani guri suna ta ɓaɓɓaka dariya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 48. Wani guri suka samu na musamman suka keɓe suna ta famar ɓaɓɓaka dariya, buƙatar su ta soma biya, gwamnati ta shigo cikin al'amarin. Saboda haka za su san yadda za su su haɗa ƙafa da gwamnati wajen rusa asibitin. Ta jima kanta a ƙasa tana kaiwa Allah kukanta kafin ta ɗago da kanta, tana zubar da hawaye. Ta ɗaga hannuwanta ya zuwa sama ta dinga roƙon Ubangiji Mahalicci tana ƙasƙantar da kanta akan ya biya mata buƙatarta. Mama Fulani ta daɗe hannu a sama tana neman sassauci a gurin Ubangiji kafin ta shafa a fuskarta. A natse ta jiyo tana kallon mijin nata da ke zaune a kan kujera. Mama Fulani ta ce ranka shi daɗe har yanzu bai dawo ba kenan. Mai martaba ya soke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ya ce har yanzu bai shigo ba, gaba ɗayanmu mun gaji da zaman fada. Kowa ya shige gurinsa. Kanta ta ɗaga ta kalli agogon bangon da ke kafe a falon. Ta ga ƙarfe 9 na dare. Jiki a sanye Mama Fulani ta ce insha Allahu Allah zai dawo mana da shi lafiya. Mai martaba ya amsa mata da amin tare da miƙewa. Sallama ya yi mata ya nufi ɓangaren uwar gida Huwaila. Tana zaune a bakin gado kunnenta maƙale da waya sai famar ɓaɓɓaka dariya take. Ga dukkanin alamu tana jin daɗi tare da nishaɗin firar da take saurare a cikin wayar. Ta ce ai al'amura gaba ɗaya sun dagule wannan karan. Mun sami nasara a kansa don har yanzu yana hannun 'yan sanda kuma gwamnati ta shigo cikin al'amarin. Asibitin da yake tutiya da shi kuma gwamnati ta rufe shi. Wannan ne dalilin da ya sa na kira wayoyinku domin na shaida muku cewa yau ku kwanta duk ku yi baccinku har da munshari domin buƙatar mu dab take da biya. Daga ɗaya ɓangaren kuma Anti Safiya ce take ƙyalƙyala dariya ɗauke da farin ciki. Ta ce a gaskiya na yi matuƙar jin daɗin wannan al'amari. Ai gwara ya shiga hannun 'yan sanda, wai ya muka ga idon matsiyaci a sel. Ai gwara ya sha duka domin ba ƙaramar wahala ya bamu ba. Uwar gida ta ce ai ba lallai su dake shi ba. Yanzu dai abin da nake so da ku shine gobe dukkaninku ku shigo cikin nuna alhini da damuwarku. Ba na buƙatar a fahimci cewa akwai hannunmu a cikin faruwar wannan lamari. Anti Safiya ta ce kada ki damu mama. Insha Allahu gobe za mu shigo da wuri kuma ba za mu nuna farin cikinmu ba. Za mu nuna tsantsar damuwarmu game da faruwar al'amarin. Uwar gida ta ce to shikenan sai kun. Shigowar mai martaba ne ya hana ta ƙarasa maganar. Kashe wayar ta yi ta ajiye a kusa da ita tana yi masa sannu da zuwa. Guri mai martaba ya samu ya zauna a natse tare da duban uwar gida. Da wa kike waya da wannan daren haka? Ta ce wallahi Safiya ce ta kira ni ta ce in nema mata alfarma a gurinka. Wai tana buƙatar ƙarin jari akan wanda take da shi tana so ta haɗa ta riƙa juyawa, amma kuma tana jin kunya ta tambaye ka. Murmushi mai martaba ya ce da alama ba su san abin da yake faruwa a masarautar ba. Da sauri ta nuna tashin hankalinta tare da tambayarsa me kuma yake faruwa ranka shi daɗe. Yanda uwar gida Huwaila ta nuna damuwarta sai ka rantse da Allah ba ta san komai a kai ba. Cikin natsuwa mai martaba ya shaida mata dukkanin abin da yake faruwa. Fashewa ta yi da kuka ta riƙe kanta tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaron yana ganin tashin hankali, wai shin mai Aliyu ya yi wa jama'a ne suke neman ganin bayansa.
Mai martaba ya ce, wallahi ni kaina na rasa abin da ya sa mutane suke nuna masa ƙiyayya. A da ina tunanin al'amarin daga waje ne, to sai da na zauna na yi tunani sosai na gano cewa da sa hannun wasu a cikin wannan masarauta. Tana kuka tare da fatar majina ta ce, Allah ya taimake ka, shin kaiwa kake zargi da aikata wannan al'amari? Na ga dukkaninku duk cibiyarku ɗaya, ashe akwai wanda zai nemi ran ɗan uwansa? Murmushi mai martaba ya yi mai ciwo tare da faɗin, Huwaila, baki san mulki ba har yanzu, mutane na iya aikata komai akan mulki. Na lura da tun lokacin da na fara kiran Aliyu da magajin sarki, fuskokin wasu daga cikin makusantana ya soma canjawa. Ni ban kira Aliyu da sunan magajin sarki don ya gaji kujerar sarautata ba, a'a, na kira Aliyu da sunan magajin sarki ne saboda sunan kakansa gare shi, mahaifin Fulani. Ke kin sani kuma ita ma ta sani. Wannan dalili ne sa nake kiransa da sunan magajin sarki. Uwar gida Huwaila girgiza kanta ta shiga yi, sannan ta sauke wata ajiyar zuciya ta ce, babu shakka mutum ɗaya ne zai iya aikata wannan rashin imanin. Ba kowa ba ne zai iya aikata wannan rashin imanin illa Waziri. Waziri shine makusancinka wanda ka fi yarda da shi kuma ka aminta da shi, shine kuma wanda zai cutar da kai da iyalinka. Waziri bai taɓa haihuwa ba iya tsayin shekarunsa. Wannan dalilin zai iya sa shi ya aikata mugun abu a kan ‘ya'yan ‘yan uwansa, saboda yana baƙin ciki shi Allah bai ba shi haihuwa ba. Cikin wani irin yanayi mai martaba yake kallonta, yana mamakin maganar tata akan ɗan uwansa mafi kusanci da shi, wato Waziri. Ganin yadda mai martaba ya nuna alhininsa ya sa ta ce, na san dole za ka yi mamakin maganata. Ranka shi daɗe, kada ka yi mamakin halin ɗan adam. Wallahi ko shakka ba na yi, Waziri na iya kashe Yarima saboda wannan dalilin da na faɗa maka. Mai martaba girgiza kansa cikin yanayin damuwa ya ce mata, Huwaila, kada ki sake furta wannan maganar. Huwaila, zargi ba shi da kyau. Na yarda da Waziri yana da kyawun zuciya, ba zai taɓa cutar da ni ba da iyalina. Sam Waziri ba zai taɓa cutar da ni da zuri'ata ba. Idan da wanda ya kamata a ɗora zargi a kansu, to Ciroma ne da Galadima, domin su ne suka fito da hassada su a fili a kaina. Kada fa ki manta gwagwarmayar da na sha da su a lokacin da Allah ya bani mulki. Na sha wahalar su sosai kafin su bar ni na yi mulki cikin natsuwa. Waziri kuwa tun da nake da shi bai taɓa nuna min hassadarsa ba, yana ƙaunata yana kuma ƙaunar ahalina. Wannan abin da ya faru, Waziri ya fi kowa nuna damuwarsa akan faruwar wannan al'amari. Bana zargin akwai sa hannun Waziri a cikin faruwar lamarin. Shiru uwar gida Huwaila ta yi, bata sake furta komai ba. Ta ɗauka mijin nata zai ɗauki maganarta, babban burinta shine ta raba zumuncin da yake tsakaninsa da ɗan uwan nasa Waziri. Saboda ita ta fahimci cewa kamar Waziri ne yake hana shi ya kula da 'ya'yanta. Saboda irin ƙaunar da ta ga Waziri yana nuna wa magajin sarki. Tun daga wannan lokaci ta ji ta tsani Waziri a cikin zuciyarta. Don ita duk wanda zai ƙaunaci Fulani da ɗanta, to ba ta ƙaunarsa kwata-kwata a cikin zuciyarta. Magajin sarki tare da ACP Mahmud a cikin station. Cikin natsuwa suka gaisa. ACP ya ce, ranka daɗe, ya muka ji da faruwar wannan al'amari? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, sai godiyar Allah. ACP ya ce, ranka daɗe, wannan al'amari da ya faru ya matuƙar girgiza mu, mun shiga alhini sosai da damuwa. Alhini ba ɗan kaɗan muka shiga ba da damuwa dangane da faruwar wannan al'amari. Dalili kuwa shine wannan asibiti naka yana ɗaya daga cikin asibiti mai mahimmanci a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Asibitin na da matuƙar mahimmanci a wurin al'ummarmu. Ranka daɗe, duk da cewa asibitin bai kai shekara da kafuwa ba, amma ya kawo mana ci gaban da ba mu yi tsammani ba. To sai dai mace-macen da ake samu a cikin asibitin ya sa dukkaninmu jikinmu ya yi sanyi, da kuma duk wanda yake kwaɗayin ya je asibitin a duba lafiyarsa. Da yawa daga cikin mutanen da ke kwaɗayin zuwa asibitin domin a duba lafiyarsu, tabbas na san za su tsorata su janye jikinsu domin tsira da rayuwarsu.
Ranka daɗe, muna so ka yi mana cikakken bayani akan dalilin da yasa ake samun wannan matsala a cikin asibitin naka. ACP ya ƙare maganar yana kallon sa. Yarima Ali ya ɗago kansa domin ya fara magana. Ɗan jaridar da ke tsaye a kansa ya ƙarasa kusa da shi ya gyara masa abin magana. Shi kuma ACP ya gyara biron hannunsa yana fara magana, ya fara rubutawa a kan takardar da take ajiye a gabansa. A nitse Yarima Ali ya soma magana, ACP Muhammad, wannan al'amari da yake faruwa sai na ce maka family issue ne. Ina nufin abin da ya shafi cikin gidanmu. Wannan al'amari ya fara ne tun sanda na diro duniya, ba zan ɓoye maka ba kuma ba zan ɓoye wa midiya ba. Wannan al'amarin daga cikin gidanmu na sarauta yake fitowa. ACP, tun da nake a rayuwata ban taɓa nufin wani da sharri ba, amma ni kuma kullum cikin ƙoƙarin so a ga bayana ake. Wannan abu na damuna matuƙa gaya. ACP Muhammad ya girgiza kansa tare da faɗin, ranka shi daɗe, Allah ya tsare ka daga dukkanin abin ƙi. Yarima Ali ya amsa da amin a daidai lokacin da yake ƙoƙarin goge gumin da yake goshinsa. ACP ya rubuta abin da Yarima Ali ya faɗa. A natse ya ɗago ya kalli Yarima Ali ya ce, yallaɓai afuwa. Ya aka yi kasan abincinka na ɗauke da guba mai ƙarfi baka ci ba ka baiwa hadimanka suka ci? Muna so mu ji yadda aka yi haka ta faru. Murmushi Yarima Ali ya yi, girgiza kai ya ce, ACP, ka san Allah ban san abincin nan na ɗauke da wani mugun abu ba. Yanda al'amarin ya faru shine na sako cikin shiri domin zuwa gurin aiki. Na sami amintacciyar hadimata tana aikace-aikace. Muka gaisa da juna. Nan take shaida min cewa ta kammala min kayan karin kumallo. Nan take na dubi agogon hannuna na ga idan na tsaya karin kumallo to zan iya ɓata lokaci. Dalili kuwa shine akwai marasa lafiya da zan duba su a wannan lokacin. To shine fa a wannan lokacin na ce mata ta bari kawai, bana buƙatar abin karin kumallon. Ta biyo ni da magana akan na daure na karya kumallo saboda yanayin aikina. Na sake duba agogon hannuna na kalle ta na ga ta nuna yanayin damuwa. Na ce mata ba zan tsaya ba, amma dai ta haɗa abincin ta bayar a kamun ofis. Da haka na fita na barta a sashena na nufi gurin aikina. To ina zuwa ofis ɗina sai na sami ruwan kofi na sha na ci gaba da gudanar da aikina. Kimanin ƙarfe 12 na rana sai ga hadimina Haruna Marigayi ɗauke da kayan abincin ya kawo min. Bayan mun gaisa da shi ne yake shaida min abin da yake tafe da shi. A wannan lokacin na duba agogon hannuna na ga idan na ci abinci zan iya samun matsala. Kai tsaye na ce masa ya koma da abincin, idan kuma yana buƙata to ya ci ya sami wani ya taya shi su ci abincin. Daga wannan magana na sallame shi na ci gaba da aikina. Ina dab da zan tashi ne ɗaya daga cikin masu kula da asibitin ya ga gawarwakin waɗannan bayan Allah a can gurin shukoki. A guje zo yana shaida mana abin da yake faruwa. ACP, wannan shine cikakken bayanin da zan iya yi maka dangane da faruwar wannan al'amari. ACP Muhammad ya girgiza kansa ya rubuce-rubuce a jikin takarda. Ya ɗago da kansa yana kallon Yarima Ali. Ya ce, ranka shi daɗe, tilas ne yanzu yanzu mu aika a zo mana da wannan yarinya domin alamu sun nuna mana cewa akwai sa hannunta a cikin faruwar wannan al'amarin. Kallonsa yana girgiza kansa ya ce, ACP, ba wai zan yi maka katsalandan a cikin aikinka ba, amma ka san Allah yarinyar nan ta gari ce. Ni zan ba da shaida a kanta, ba za ta taɓa yarda a haɗa baki da ita a kashe ni ba. Ni na santa ciki da waje. Yarinyar nan Sumayya ko kiyashi ba za ta taɓa iya kashewa ba ballantana mutum mai rai. ACP Muhammad kallon Yarima Aliyai yana murmushi. Ya ce, ranka ya daɗe, kai da kanka ka ce yarinyar nan ita ce ta girka abincin nan, amma kuma me yasa kake ƙoƙarin kare ta? Yarima Ali girgiza kansa kawai yayi ya shiru yana kallon ƙasan gurin. ACP Muhammad ya ce, kai haƙuri, ba za mu yi mata komai ba, amma dai za mu tsoratar da ita domin ta gaya mana gaskiyar lamari. Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke ya ce, oke, babu damuwa. ACP ya ɗauki waya ya kira wani daga cikin ma'aikatan.
Shigowa ya yi sanye da kayan aiki, ya ƙame tare da miƙa gaisuwa. Nan take ya umarce shi tare da faɗin, "Za ku je gidan sarki, kai da Mary za ku ɗauko mana wannan yarinyar Sumayya. Muna buƙatar za mu yi bincike a kanta." Ƙamewa ya yi tare da faɗin, "Okay sir," ya juya tare da fita daga cikin ofis ɗin. Wannan shine abin da ya faru kafin a je a ɗauko Sumayya daga gidan sarki. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana comment a farko-farko daga na ɗaya har zuwa na biyar. Asama'u daga Riyadh ita take da comment na farko a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 47. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Husaina Muhammad ita take da comment na biyu a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 47. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Shadiya ita take da comment na uku a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 47. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da comment na huɗu a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 47. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar Abubakar ke da comment na biyar a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 47. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka sami damar yi mana comment tun daga na shida har zuwa ƙarshen comment. Muna ƙara miƙa godiya ga waɗanda ma ba su yi comment ɗin ba, da wanda suka yi mana liking da sharing. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.